من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا مسلمين. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi.
إني لكم رسول أمين، فاتقوا الله وأطيعون. وما أسألكم عليه من أجر، إن أجري إلا على رب العالمين. أتتركون فيما هاهنا آمنين في جنات وعيون وزروع ونخل طلعها هضيم وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين. فاتقوا الله وأطيعون. ولا تطيعوا أمر المسرفين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون. قالوا إنما أنت من المسحرين، ما أنت إلا بشر مثلنا، فأت بآية إن كنت من الصادقين.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki a waɗannan ayoyi masu albarka yana kissanta mana kissan Annabi Salih alaihi salam da kuma Samudawa, wato mutanensa da aka aike shi zuwa gare su. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa, kadzabat Samudu al-mursalin. Su ma Samudawa ba a bar su a baya ba, sun karyata manzonsu da aka aika musu, sun karyata manzanni. Bi ma'ana, kamar yadda na gaya muku, karyata manzo ɗaya tamkan karyata dukkan manzanni ne. Kuma Annabi Nuhu da Annabi Salih da aka aike shi zuwa gare su ta dalilin shirka ne da bauta ma gumaka da wani Allah. Ya tura shi ya je ya ce musu su bar wannan shirkan, su daina bauta ma gumakan nan, ba su da amfani, ba sa cutarwa kuma. Saboda ka su koma bauta wa Allah subhanahu ta'ala shi kadai. Da ya je musu da wannan aƙida ta tauhidi, sai suka ƙaryata shi. Idh qala lahum Salihun akhuhum, yayin da ɗan uwansu. Me yasa Allah ke cewa akhuhum, ɗan uwansu? Bi mana daga cikin kabilansu ne, daga cikin kabilansu ne, ɗan dangi ne, kuma sananne ne. Ya ce musu, ala tattaquna, ba za ku ji tsoron Allah ba, ku bar waɗannan gumakan ku koma bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, ku tsoraci Allah, ku zamanto masu biyayya a gare shi, masu bin umarninsa da nesantan dukkan abin da ya hana, ba za ku yi haka ba? Inni lakum rasulun amin, ni manzo ne amintacce a gare ku. Ni ba yaudaranku na zo yi ba, ba kuma ha'intanku na zo yi ba, ba kuma ƙarya nike ba kawai don in burge, in ƙala wa kaina cewa ni manzo ne na Allah. A'a, da gaske ne ni manzo ne na Allah. Ban zo don in ci kwabonku ba, ban zo don ku tara mun dukiya ba, ni ba mai ci da addini ba ne. Saboda haka fattaqullaha, ku tsoraci Allah subhanahu wa ta'ala, wa ati'un, kuma ku mun da'a, ku mun biyayya, ku mun ladabi. Abinda na ce a'a, ku mun biyayya a kai. Abinda na ce e, ku bi ni a kai. Wannan shine tafarkin tsira, a gudu tare a tsira tare. Kuma ma as'alukum alaihi min ajr, ina tabbatar muku ni bana buƙatan kwabonku, bana buƙatan lada, bana buƙatan komai daga gare ku. In ajriya illa ala rabbil alamin. Sakamakon wannan wa'azin da da'awa da gargaɗin nan da nake yi yana wajen Allah subhanahu ta'ala da ya ɗora mun.
Saboda haka ku bi Allah ɗin. Ko kuna zato ne, kuna tsammani ne a tutrakuna fi ma hahuna, za a bar ku a wannan garin, a bar ku a wannan ƙasar, aminina, cikin aminci, kwanciyar hankali, natsuwa, cikin arziki da jin daɗi da walwala da kwanciyar hankali, kawai ku ci mai daɗi, ku sa mai daɗi, ku zauna a wurare masu tsada, kawai babu umurni, babu bauta wa Allah, ku ci ku shantike kawai, a bar ku fi jannatin, cikin gonaki, wa uyunin, da idundunan ruwa da rafuffuka ga sunan cikin ni'ima, wa zuru'in, da shuke-shuke daban-daban daban-daban ga sunan, na inabi, na zaitun, na kaza da kaza, ku ci ku sha, wa nakhlin, ga dabino kuma da Allah ya azurta ku da su, tal'uha, ƴaƴan dabinon ga suna, hadimun, manya-manya, masu gwaɓi, sannan masu laushi da sauƙin haɗiyewa, a tauna a haɗiye. Duk gashi Allah ya muku wannan ni'ima. Wa tanhituna minal jibali, sannan kuna fafe duwatsu, kuna rarike duwatsu, a farihina buyutan, ku fidda gidaje, farihina, cikin nishaɗi da jin daɗi da ƙarfin gaske. Su fa yanda kake mulmula laka da taɓo ɗin nan, ka zo ka kwaye lakan, ka gyara, ka gyara, ka yi ɗaki, haka suke rarike dutse don ƙarfin da Allah ya musu Samudawa. Su inda za suke zama ɗakunan su ɗin ya fi ƙarfin ginin bulo irin namu nan, irin namu nan na taɓo, ko bulo irin namu na siminti ɗin nan, saboda girman jikinsu da yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi su. Ba saboda ai da in ya ce zai jingina a jikin bangon nan haka yadda muke rushewa, irin wannan ginin rushewa zai, saboda ƙarfin jikin da Allah Maɗaukakin sarki ya musu. So me yasa, menene zai ɗauke su su ji sun rayu a kai? Shine su zo su fafuke dutse, su rarike dutse su same shi, sai su fidda ɗaki can su yi demarcate, su fidda ɗaki su yi kafin nan, su fidda ɗaki, su fidda falo, su fidda taga, su fidda kaza, duk dutsen suke rarikewa saboda ƙarfin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su da ikon yin haka, kuma suna yin shi a cikin sauƙi. Duk Allah ya yassare musu waɗannan al'amura. To Allah ya ce kuwa, shine Allah yake cewa, Annabi Salihu yake cewa, kuna nufin ana iya barin mutane cikin ni'ima da jin daɗi kawai su ci su sha, ba za su yi ibada ba, ba ibada, ba sallah, ba kaza, ba kaza kawai? Ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole wanda ya ci ladan kuturu menene? Ya yi ma kuturu aski ya ci, ko me ake cewa? Na?
Kowa ya ci ladan kuturu malam.
Eh, zai mai aski. Kowa ya ci kuturu lada, ai zai mai aiwa. Kowa ya ci ladan kuturu zai masa me? Aski. Kawai Allah ya muku ni'ima, ku ci ku sha ku shantike, ga wata baiwa da Allah ya baku, duwatsu ma kuke rarike ku yi gidajenku, duk Allah ya baku wannan daman da wannan ikon da wannan ƙarfin, amma ku ce ba za ku gode wa mai ni'iman nan ba, ta tafi a banza kenan? A'a, a'a, ai dole ne ku ci ku sha sannan ku bauta wa Allah, ku gode ma wanda ya yi ni'ima, ku gode ma wanda ya yi ni'iman, ku gode masa. Ina fata an gane ko? Saboda haka fattaqullaha, ku ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki wanda ya muku waɗannan ni'imomin. Wa ati'uni, kuma ku mun biyayya, ni manzo ne nasa, shi Allah ɗin. Wala tuti'u amral musrifin, kada ku kuskura ku bi umurnin maɓarnata a doron ƙasa, masu fasadi, alladhina yufsiduna fil ardi, wanda suke ɓarna a bayan ƙasa, wala yuslihuna, ba sa gyara. Kar ku biye ma waɗannan, wallahi za su halakar da ku, za su gama da ku, sannan idan fushin Allah ya zo da azabar Allah zai haɗa da ku gaba ɗaya. Ku bi umarnin mai gyaran da baya son ɓarna, ba wai maɓarnacin da baya son gyara ba. Ya musu wannan nasihar. Ƙalu, da buɗan bakinsu, martanin da suka mayar masa, suka ce, ka amma innama anta minal musahharin.
Muna ganin kai an maka sihiri, baka san ma abin da ka faɗa ba, baka san ma irin kalmomin da kake furtawa ba, kaman baka cikin hayacinka ma, baka cikin taitayinka, baka cikin hankalinka, kaman a burkice kake ma, amma sihiri nike ji ma, amma sihiri. Akwai abin da ya taɓa kwakwalwanka. Ku ji waɗannan kalmomin fa da ya ga musu, wai shine wai kaman ma baya cikin hayacinsa. Suka ce wai kai Salihu, ma anta, ya ka zo kana ce mana wai kai manzo ne na Allah, annabin Allah, ɗan saƙo ne na Allah, Allah ne ya aiko ka, shi ya menene, ina ka gamu da Allah, ina ka gan shi, wani Allah, wani Allah, wani saƙo ya baka, ta ina kuka yi communicating? Kana so dai ka ƙirƙiro wani abu ka nuna kai special ne a cikin mu, kafi mu. To ma anta illa basharun misluna, na tabbatar maka kai ba komai bane, babu wani abin da ka fi mu da shi, face kai basharun ɗan adam ne, misluna, irin mu. We are equal, babu wani abin da ka fi mu da shi. Ka ce wai kai manzo ne, ɗan saƙo ne na Allah musamman kaza kaza, babu wata, daidai muke da kai. In kuma akwai abin da ka fi mu da shi ɗin, kamar yadda kake rayawa, kai manzo ne na Allah ɗin kamar yadda kake rayawa, Allah ya aiko ka, to fa'ati bi ayatin, ka zo mana da evidence, ka yi proving, ka zo da hujja, ka zo mana da wata alama, in kunta minas sadiqina, inda gaske kake, kawo mana alama da za ta tabbatar kai manzo ne na Allah ɗin. Sai ce to ga alama, ga hujja.
قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم. ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم. فعقروها فأصبحوا نادمين. فأخذهم العذاب. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Na'am, sai Annabi Nuhu, Annabi Saleh ya nuna musu wani dutse. A waɗansu ayoyin su suka nuna dutsen, cewa in kai annabin Allah da gaske ne, to muna son taguwa ta fito mana daga wannan dutsen, ta fito, ta tabbatar, ka umurci wannan dutsen ya fito mana da wata taguwa. A waɗansu ayoyin su suka nuna cewa irin ‘yar ƙure ɗin nan, an san ai taguwa ai ‘yar uwanta ne take haifanta, ko ba haka ba? Raƙumi ne ke haifar raƙumi, saniya ta haifi saniya, akuya ta haifi akuya. Amma su saboda ta'annuti, ‘yar ƙure, sai suka nuna dutse mulmulalle ma malam, wa in annabin Allah ne shi da gaske, raƙumi ya fito musu daga wannan dutsen, taguwa ta macen taguwa ta fito musu daga nan. To shi ne ya ce, to tunda kun nemi haka, qala hadhihi naqatun, ga raƙumin nan, ga ta nan. Ya roƙi Allah, sai dutse ya tsage, raƙumin ya fito, taguwa ta mace, ta macen raƙumi sai ta fito ɗin. Ragon da ta fito ta dutse, kaga ba normal abin nan aka bi ba, yanda aka saba saninta, dole ta zamanto damuwa. Kuma tambaya ne ta ta'annuti, ta ƴar ƙure, suna so su ƙure shi, su kunyata shi. To sai ta fito ta inda suka nema ɗin. Tunda ba normal process aka bi ba ta fito ɗin, to su ma za su ga yanda ba sa so. Za ta rayu da su, su ma ba a yanda suke so ba. Tunda su suke, ɗan adam ne ke jangwalo wa kanshi abu, ana zaune lafiya, sai kawai ya jawo wa kanshi abu saboda jin daɗi da walwala da holewa da ake ciki. Ya ce to ga raƙumin da kuka roƙa ɗin a nuna muku ta fito, amma fa ga sharuɗa. Na farko, laha shirbun, tana da ranakun shan ruwanta, Za ku sa timetable ne. Akwai ranar shan ruwanta, za ta sha ruwan garin gaba ɗayan ta kafa kai, gaba ɗaya za ta shanye. Saboda haka babu wani ɗaya daga cikinku a ranar da zai samu ruwan sha, saboda ranar na raƙumin ne. Saboda haka su ku he ku yi bukin ranar ku jibi, ku ɗiba ku sha ku ai akatau gata kuma ba naku ba ne, na raƙumin ne. To haka za a yi kullum kuna tsallake kwana ɗaiɗai na raƙumi, shi ma in ya sha washe gari naku ne. Saboda haka idan kuna son kaman wata board ne ta ce muku za a riƙa baku ruwa kwana ɗaɗɗaya, kwana ɗaɗɗaya kawai za a baku, sai a tsallake sai washe gari. Me za ku yi ranar da ba ruwan? Za ku samo abubuwan zuba ruwa da tara ruwa. To duk ran da ranar shan raƙumin ne, sai su samo ababe su ciccika, su ciccika, su ciccika, don sun san gobe za a ɗauke ruwa. Gobe ruwa ba nasu ba ne, na shan raƙumi ne. To kaga ai ba za su so hakan ba, sai su ga wannan halittan ta matsa musu, kuma zuwa yaushe? To ku kuka ce dai ta zo. Ga raƙuma nan duka kuna tare da su, kuna kiwata su, ku sha nono, kuna zaunin ku lafiya. Kuka ce ku raƙumin wani dutse ne kuka nuna ya fito muku. To kun ga ba irin wannan raƙumin ba ne kenan. Saboda haka ya ce to yanzu za ku yi tsarin shan ruwa da wannan raƙumin. Laha shirbun, tana da shan ruwanta na kwana ɗaya, walakum shirbun, kuma kuna da rana yaumin ma'alum, ranan ku sananne, ranan ta ma sananne. Ku ɗauka duka ku yi wannan tebulin ɗin wannan. Wala tamassuha bisu'in, kuma wallahi ran da kuka ce kun gaji da damuwa da matsin da kuke samu daga wannan raƙumin, kar kuka ce za ku shafi wannan raƙumin, za ku cutar da wannan raƙumin ko ku kashe shi ko ku cutar da shi, to ranan ne ranan ƙarshen ku. Fa ya'khudhukum azabu yawmin azim, to azaba mai girman gaske zai shafe ku, shine za a gama da ku, ranan halakan ku ya zo kenan. Ba ma shan ruwan ba, sannan wala a batta kuma duk inda ta shiga ta yi kiwo, shine sharaɗi na biyu. Duk inda ta shiga ta yi kiwo kar a kore ta, sai ta shiga gonan kabejinka ta cinye. Yawa, ta shiga gonan masara ta cinye, ta shiga gonan abin nan tumatir ta shanye, ta shiga wancan gonan. In ka ganta a gonanka babu kora, tunda za ta kafa baki ta shanye ruwan garin, to ka tabbata ma in ta shiga gonaki ma za ta ba hektar za ta ci. To saboda Allah, ka yi noman tumatir, ka karɓo bashin taki akan za ka biya in ka sayar, ko noman shinkafa ko masara, ana binka bashin taki, ana binka bashin kaza, duk burinka a jikin wannan gonan. Kuma taguwar ta shiga ta cinye, kuma an ce kada ka kuskura ka kore ta, saboda kai kai inviting ɗinta, ka tura invitation ta zo, dole ka batta ta yi yanda take so. Kuma ran da kuka kuskura kuka taɓa ta, to kuma ranan ma zaman ku a duniyan ya ƙare. To kaga alaƙaƙai kenan. Allah rufa mana asiri.
Amin.
To shine Allah Maɗaukakin sarki a suratu Shams ya ce kazzabat samudu bi taqwaha. Ko menene ya ce na biyu ayar? Idhin ba'atha ashqaha Qudaru bin Salih. Wani aka nemo mafi shaƙiyanci a cikin mutane, mafi taurin kai da ta'annuti da jiji da kai, kawai ya ce shi a bashi dama zai kashe ta. Idhin ba'atha ashqaha faqala lahum rasulullahi naqatullahi wa suqiyaha. Wannan raƙumin Allah ku batta da shan ruwanta, kada ku yi temporary, kada ku taɓa ta. Fakazzabu, suka ƙaryata shi, fa aqaruha, sai suka soke ta, suka kashe ta. Wannan Kudaru bin Salih, Kudaru dan Salih shine ya soke ta din, shine fa aqaruha a nan sai suka soke ta, alhalin mutum ɗaya ne ya soke ta, Kudaru bin Salih. Amma me yasa aka ce sai suka haɗu suka kashe ta in plural form? Domin idan ka ba da shawaran kashe mutum kana ciki, ko ba haka ba? Kuka yi meeting gaba ɗaya ku mutum 100, kuka yi meeting ya za a gama da wani, ya za a gama da wani, ya za a gama da wani, aka yi nominating mutum ɗaya je ya kashe shi, amma da shawaranku da yawun bakinku, wannan shi kaɗai ne ya kashe shi ko ku ne duka?
In an zo kamawa dukanku ne, dukanku ne. To saboda haka shine Kudaru bin Salih ya kashe, amma da yawun bakinsu da yardansu da shawaransu da haɗin kansu. Shine suna kashe ta ɗin, malam, azaba hai Allah ya saukar musu da wata irin tsawa, kwaran kwatsa ta buga, wani irin ƙara da tsawa ta buga kawai, irin wanda take bugawa ɗin nan lokacin da ake ruwan sama. Amma nasu na halakarwa ne, na bala'i ne, na musiba ne. Ƙaran ta fi ƙarfin ƙwaƙwalwansu ta ɗau ƙaran, kunnensu da jinsu ya fi ƙarfin su ji wannan ƙaran. Saboda haka da aka yi ƙaran, duk wata jijiya a jikinsu sai da ta tsinke. Da ƙwaƙwalwansu da jijiyoyin da suke linking da ƙwaƙwalwa da zuciya, wanda suke communicating da menene, duk wata jijiya a jikinsu sai da ta tsinke kawai gaba ɗaya, saboda tsananin wannan ƙaran ba wanda halittan jikinsu ba ne zai iya ɗauka. Saboda haka ko ina ya daddatse a jikinsu kawai. Shine fa asbahu nadimin, sai suka dawo suna nadaman abin da suka yi yayin da suka ga halakar gatanan tana zuwa musu kawai. Shine fa akhadhahumul azab, nan take azabar Allah ta gama da su kwata kwata kwata, kawai aka gama da su. Ga sunan a kwance, ka annahum jaradun muntashir, ka ce fari ne kawai ko kudaje ne da aka feffesa musu maganin ƙwari kawai. Ga sunan an kakkaɓe su, duk sun zube. Ga gidajensu kuma tsaf, komai gashi nan a cikin gidajen, amma ba mahaluki mai motsi, duk an gama da su. Allah ce inna fi zalika la'ayatan, lalle a cikin wannan aikin, a cikin wannan kissar, akwai abin da mai hankali zai lalubo na aya ya gano lalle ayar Allah a cikin wannan kissar, cewa lalle Allah ya cancanta a bauta masa. Allah mai iko ne, mai fawa ne a sama da kowa, duk da ƙarfin jikinsu ɗin nan. Me yasa Allah yake kawo azaban daban-daban, nau'i nau'i nau'i? Waɗansu can da ruwa Allah ya halaka su, Fir'auna ya ce ana rabbukumul a'la. Waɗansu da tsawa kaman waɗannan, waɗansu da wuta haka Allah ya halaka su, waɗansu kuma da girgizan ƙasa ta haɗiye su. To Allah don ya nuna shi a bisa dukkan komai mai iko ne. Ina fata an gane, man lam yamut bis sayfi mata bi ghairihi, ta'addadat al asbabu wal maut wahidun. Wanda bai mutu da bakin takwabi ba, da kaifin takwabi ba, zai mutu ta wata hanya. Mutuwan ɗaya ce, amma hanyoyin mutuwan daban-daban ne. Hanyoyin mutuwan daban-daban ne, amma ita mutuwar ɗaya ce dai. Wane ya mutu a yaya? Wallahi hatsari. Wane ya mutu? Wallahi harbin bindiga ne. Wane ya mutu? Wallahi a ruwa ya faɗa. Wane ya mutu? Wuta ce ta cinye shi a gobara. Kun ga sabuban mutuwan daban-daban daban-daban, amma mutuwar dai kowa za a ce ya mutu ne. Inna wa ma kana aktharuhum mu'minin. Duk da haka, wai mafiya yawan mutane har yanzu ba su yi imani da Allah nan ba, ba su ƙaddara Allah ba, ba sa wato kwarzanta Allah ɗin a fuskansu har yanzu. Wa inna rabbaka, lalle Ubangijinka, lahuwal azizu, wallahi shine mabuwayi ga dukkan maraji, arrahimu, kuma mai rahama, mai tausayi ga mai biyayya da ɗa'a da ladabi ga Allah. Ina fata an gane mu. Wannan kissar ma ita ma an rufe mana ita, na Annabi Salih da mutanensa. Na'am.
كذبت قوم لوط المرسلين. إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون؟ إني لكم رسول أمين. فاتقوا الله وأطيعون. وما أسألكم عليه من أجر. إن أجري إلا على رب العالمين. أتأتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون.
Na'am, Sai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana kissan Annabi Lut alaihi salam. Ya ce su ma mutanen Annabi Lut sun ƙaryata manzanni, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa suka ƙaryata? Sun ƙaryata annabinsu Annabi Lut, manzonsu wato Lutu alaihi salam, sai ya zamanto tamkar sun ƙaryata dukkan sauran manzannin ne. Me yasa suka ƙaryata Annabi Lut? Shi ma an aike su saboda wata aika-aika da mutanensa suke yi, wanda ma sabaqahum biha min ahadin min al'alamin. Babu wani mutum a duniya da ya taɓa yin irin wannan alfashan na mutane Annabi Lut. Ba taɓa samun a tarihin al'umman farko da aka fara duniya da su ba sun aikata irin wannan alfashan. Haka na ma baya ba su aika, sai dai akan mutanen Annabi Lut kawai aka same ta. Ba taɓa sanin tarihinta a duniya ba sai akan waɗannan mutanen. To, su kuma menene suke yi? Annabi Nuhu ya faɗi, Annabi Lut ya faɗi laifin a can, amma sai da aka fara musu wa'azi. In qala lahum akhuhum Lutun, yayin da ɗan uwansu Annabi Lutu ya ce musu, ala tattaquna, ba za ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala? Su ga bauta ma gumaka, sannan kuma ga a sana'ar liwaɗi, namiji ya nemi namiji, gaba ɗaya ba mai kula mace a zamaninsu, ba harkan aure, ba mai kula mace, ba mai kallon mace a bace ta sha'awa da ake biyan sha'awa a jikinta sam. Namiji ne zai nemi namiji ɗan uwan shi yana kwanciya da shi a ta dubura. To kuma, to shine yake ce musu, ala tattaquna, ba za ku ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, ku bar wannan mummunar al'ada, wannan mummunar sana'a, ƙazamtacciyar sana'a, ba za ku iya barinta ba? Inni, ni ɗin nan da nake muku wannan gargaɗin, lakum rasulun aminun, manzo ne na Allah a gare ku, amintacce, mai amana, da amana na zo muku, gaskiya nake gaya muku, rayuwarku tana cikin hatsari, tana cikin danja, matukan kuka riƙe wannan sana'an, to wallahi ba za ku ga da kyau ba. Kuma wallahi with all sincerity nake gaya muku wannan, tsakanina da Allah bisa amana, ni naku ne, ni ɗanku ne, cikinku na taso, ku al'umma ta ce, ƙabila ta ce, garinmu ɗaya, komai ɗaya. In na ga abin da zai taso ma al'umma ta, dole in gaya muku, wallahi ku karɓi saƙona bisa amana da aminci, ba zan taɓa ha'intan ku ko in yaudare ku ba. Saboda haka, fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ina ƙara muku gargaɗi. Wa ati'uni, ku mun biyayya, nan tsiran ku yake. Abinda na ce a yi, a yi, a bari, a bari, a yi nan, a yi nan, a zauna nan, a zauna, a tsaya, a miƙe. Duk abinda na baku umurnin shi daga Allah ne mahaliccina wanda ya aiko ni. Kuma ina tabbatar muku ba wai ina wannan wa'azin don talauci ba ne ko don neman abun duniya. Wa ma as'alukum alaihi min ajrin, ba na neman wani biyan buƙata daga hannunku, wani lada ko kwabon wani ni ba na so. Ku saurare ni kawai, ku bi ni, mu haɗu tare, mu tsira tare. Abinda nake buƙata kenan. In ajriya illa ala rabbil alamin, sakamakona da ladana yana ga Allah Ubangijin talikai da ya ɗora mun wannan nauyin, shine kawai zai biya ni. To sai ya fara faɗan ayyukansu ɗin. Yanzu saboda Allah ku yi tunani da hankulanku da basiran da Allah ya baku da tunani. Yanzu a ta'atuna zukrana, yanzu wai namiji irin ku kuke nema ku kwanta da shi, minal alamina, mazaje daga cikin mutane su kuke nema, wai su ne abun sha'awa wajen biyan sha'awa. Ku yi tunani da hankalinku mana, ku da Allah ya baku hankali da tunani. Ai dabba ma bata haka, wanda ai Allah bai bata hankali irin naku ba, bai bata tunani irin naku ba, bai bata basira irin naku ba. Ba a taɓa ganin bunsuru na bin ɗan uwan shi bunsuru, wai kuma ga akuya a nan kusa. Ba a taɓa ganin rago yana barbarawa ya rago ya bar tinkiya ba. Ba a taɓa ganin sa tana bin sa ta bar saniya ba.
Ko zakara ya riƙa bin zakara ya bar kaza ba, ba a taɓa yi ba. Sai ku da Allah ya ba ku hankali da tunani da basira, sai ku bi namiji irinka a ta duburan shi za ka sadu da shi, ta nan yake atini, ta nan yake zawo, ta nan yake komai ma malam, ka ce wai ta nan za ka biya sha'awa, wanda wajen ba a yi shi don biyan irin wannan sha'awar ba. An yi wannan wajen don ya fidda najasa ne kawai, ya fidda najasa da kashi da zawo da menene duk ya fito ta nan, ƙofan fidda dauɗa ne da najasa da ƙazanta, ba irin wannan ta biyan sha'awar ba ne. Kun tunani mana, ta yaya aka yi dabba ta fi ku hankali a nan? Ina basiran ku ya ɓace? Ina hankalinku ya shage? Ta ya za a yi wa tadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum? Ta ya za a yi ku bar matayen da Allah ya halitta muku, ku biya buƙata a jikinsu, ku bar su, wai ku namiji na ɗan uwanku namiji za ku nema ku kwanta da shi? Kai, bal antum qaumun adun. Wallahi ku mutane ne masu keta iyakokin Allah. Keta iyakan Allah da haddin Allah ya kai matuƙa wallahi. Abin da kuke is worse than na kowanne wallahi. Ku ‘yan ta'adda ne masu keta iyakokin Allah.
قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين. قال إني لعملكم من القالين. رب نجني وأهلي مما يعملون. فنجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين. ثم دمرنا الآخرين. وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Na'am, wannan wa'azin da ya musu da gargaɗin da ya musu shine fa wai an tada hankali. Shine an tada hankali, an ɓata musu rai, ya kamata kuma su ɗauki mataki. Ƙalu suka ce, la'in lam tantahi, ya kai Luɗu, wallahi idan baka daina waɗannan maganganun ba, baka janye daga wannan aikin wai na wa'azin ba, baka daina mana shishigi a al'amuranmu ba, kana so ka hana mu walawa da watayawa da jin daɗi da holewa, to idan baka fita harkan mu fa, ka fita tafarkin mu ba, wallahi tallahi, lamul qasami kenan, shine latakunanna, zaka kasance minal mukhrajin. Wallahi za mu fidda kai daga wannan lardin namu da ƙasar namu gaba ɗaya, mu raba ka da wannan ƙasa, domin kai fitina ne, mai tada zaune tsaye ne. Ire-iren ku su ne masu hargitsa waje, babu zaman lafiya. Dama mai suka ce? Akhriju ala Lutin min qaryatikum innahum unasun yatatahharun. Ku fidda Annabi Lutu da jama'arsa daga ƙasanku, su mutane ne masu son tsarkaka. Ku duba, wai son tsarkaka ma aibi ne, aibi, tunda su ƙazamai ne. Fa akhrajnahu min fa najjaynahu min alqaryati allati kanat ta'malu alkhaba'ith. Me khaba'ith? Ƙazanta. Muka tseratar da Annabi Lutu da mabiyansa daga alƙaryan nan, bi ma'ana daga garin nan da ake aikata ƙazanta da dauɗa da datti. To tunda su ‘yan ƙazanta ne, ‘yan dauɗa ne, ‘yan datti ne, to kai mai nuna kai tsarkakakke ne sai ka zamanto kuma abun faɗa. Ya kamata ka jona su ne kawai, ka jona su, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, a waddu law tudhinu fayudhinun. Suna burin kamar yadda suka yi ɓace kuma ku ɓace.
Mai da Allah ya ce, "Fama lakum fil munafiqina fi'ataini wallahu arkasahum bima kasabu aturiduna an tahdu man adalla Allah wa man yudlilillahu falan tajida lahu sabilan waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'an fala tattakhidhu minhum awliya'a hatta yuhajiru fi sabilillah, hatta yuhajiru fi sabilillah." Kada ku yadda. Kullum maɓarnaci yana so ya riƙa samun menene? Mabiya. Baya so a gan shi shi kaɗai, baya so. Yanzu misali, ko harkan wayan hannun nan yanzu, idan mutum ya yi wani ashar, ya zagi wani, ya ci mutuncin wani, ya aibanta shi, me yake fata? Ya ga 'yan comment, followers. Me yake son followers ɗin shi ya riƙa gani? Su yaba mai, su yaba, "Ai dama wannan bai da mutunci, ai dama wannan ɗan iska, gara ta mai haka, ai yayi ka burge, yayi ya." Yana so ya ga followers kamar 10,000 wanda duk suke goyon bayan abin da yi ɗin nan. Amma idan ya ga kai kan Allah wadaranka, kai kan baka da mutunci, kai ɗin ya kake, ya ga ana against ɗin shi, ba zai daɗe ba, zai cire, zai cire. To maɓarnaci kullum baya so a ce shi kaɗai ne yake wannan ɓarnan. Kullum yana so ya ga lallai shi ma yana da magoya baya. In an tashi zagi dai, ba shi kaɗai za a zaga ba. To shi ne wannan. Wai laifin da ya sa a fidda shi, a fidda shi garin, for exile, a fidda shi, wai saboda shi yana so ya tsarkaka, bai son ya yi tarayya da su akan wannan ƙazantar. To su ne suke cewa, "La illam tantahi, idan baka daina ba, baka fita harkan mu ba, ya Lutu, la takunanna minal marjumin mukhrajin, wallahi tallahi zaka kasance ciki wanda za mu fidda su ciki wannan garin namu gaba ɗaya, gaba ɗaya." Kana sai ya ce musu, "Ina tabbatar muku, inni li'amalikum, ni game da wannan aika aikan taku ta alfasha da wannan ƙazartan da kuke aikatawa kuke kanta, ina tabbatar muku wallahi minal qalin, ni ba ni ba ita kuma ba zan jona ku ba, ba ni ba ita kuma ba zan taɓa jona ku ba. Alƙalin shine alƙalu, shine ka fita harkar mutum ka ƙi jona shi, kamar yadda Allah ya ce wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam, "Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala." Ubangijinka bai ƙyale ka ba, bai yi ban kwana da kai ba, wa ma qala, kuma bai barka ba ya Muhammad, Ubangijinka yana tare da kai. To ni ba ni ba ku, ina tabbatar muku duk abin da za a yi a yi shi din. To kaga idan ka fuskanci barazana, kaga makiya sun yi ca a kanka, me ya dace ka riƙa yi? Addu'o'i, addu'o'i. Kun ga Annabi Nuhu da abu ya gagara ya yi addu'a, Annabi Salihu da abu ya gagara ya yi addu'a, Annabi Ibrahim da abu ya gagara ya yi addu'a ko? Ya ce, "Waj'alni lisana sidqin fil alamin, rabbi kaza kaza kaza," ya yi ta addu'o'i. To shi ma Annabi Lut da ya ga yanzu an shata layi kawai, tunda sun rantse da Allah mahaliccinsu, su waɗannan mutanen masu liwaɗin sun ce idan Annabi Nuhu bai janye, Lutu bai janye daga wannan wa'azin ba, bai daina ba, to wallahi tallahi sai sun fidda shi ƙasan. Shi kuma a ganin shi, ta ya za Allah ya ɗora mai aiki wani ya ce masa ya bari? Ai la ɗa'ata li makhluqin ko? Babu ɗa'a ga wani abun halitta fi ma'asiyatil khaliq, wajen saba mahalicci. Ya ja ya cirje, ya ce sai ya isar da saƙon Allah. Su kuma sun ja dayi, sun tirje, suka ce akan wannan mu kuma za mu aibanta ka, za mu gama da kai, mu fidda kai. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtul aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru. Annabi ma sun ce za su fidda shi. To sai Annabi Lutu ya koma addu'a ga dangadan, ya ce, "Rabbi, ya Ubangijina, najjini, najjini, Allah ka tseratar da ni, ka kare ni, wa ahli, da iyalaina da mabiyana, ka kare mu mimma ya amaluna, daga wannan aika aikan ta alfasha da suke yi da abubuwan da suke ƙuƙƙulla mana cewa za su mana.
Allah ka kare mu daga sharrinsu da fitinansu da makircinsu da kutungwilansu. Ya Allah, da ni da iyalaina da mabiyana gaba ɗaya. Allah ce nan take fa najjaynahu, kawai da suka ƙi abu ya ƙure, sai faja'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaiha mataran. Ko? Allah ce sai muka kawai juya garin upside down gaba ɗaya, muka kifar da shi. Aka ɗaga garin sama, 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 ya yi ta tafiya, ya tafiya, sai da suka ji tasbihun mala'ikun sama ta ɗaya a waɗansu maganganun malaman. Aka yi uprooting ɗin garin, aka cizge garin. To inda aka bari kuma rami ne, to sai aka juyo da su upside down haka, aka zo kuma aka kifar da su a ciki, aka yi leveling ɗinsu. Nau arsalna alaihim hijaratan min sijjin ko min tinin mandud. Aka jeho musu da duwatsu. Kowane dutse yana ɗauke da sunan wanda zai je ya harba a ƙasa, can ƙarƙashin ƙasan kuma. Ga azaba nan, ga wata ta biyo ta sama. Shine fanajjainahu, da azabar ta zo, in ji Allah, halakarwan ta zo, sai muka tseratar da shi wa ahlahu, da iyalansa da mabiyansa, kaman yanda ya roƙa ɗin, ajma'in, gaba ɗayansu muka tseratar da su. Wani sa'i ana cewa mumunai mabiya annabi ma suna cikin ahalinsa. Ina fata an gane ko? Shi yasa Annabi Musa alaihi salam, Annabi Nuhu, da aka ruwan tufana ɗin nan, da aka sako ruwan tufana, ɗan shi Kan'ana yayyayyayi ya hau jirgin nan, ya ce, "Sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma'i." Qala, "La asima al-yawma min amri llahi illa man rahim." Yace, "Zan hau wancan dutsen, wancan tsaunin, ai ruwan duk yanda ya shiga dai ba zai rufe wancan tsaunin ba, ni zan je can in zauna. Wancan zan tsere." Yace, "Wallahi ba mai tsira daga wannan al'amarin Allah na wannan musibar sai dai wanda ya hau jirgin nan. Wanda ya hau jirgin nan shine wanda ya tsira. Amma duk wani wanda baya cikin jirgin nan, ina tabbatar maka ya kai ɗana, halakakke ne." Yace, "A'a baba, zan hau can kawai." Shine ruwa ya halaka shi. Annabi Nuhu yana kallon ɗansa gashi nan ya halaka. Sai ya zo yana roƙo Allah, "Rabbi inna ibni min ahali. Ya Allah, ɗana yana daga cikin ahalina da kace za ka tseratar da mu." Ya ce, "Gashi ka halakar da shi." Ya ce, "Ya Nuhu, innahu laysa min ahalika, baya cikin ahalinka." Bi ma'ana baya cikin wanda suka yi imani da kai, ma'ana kenan baya cikin mabiyanka, baya cikin masu imani da kai, saboda haka ba ahalinka ba ne. Innahu amalun ghairu salih. Tambaya na da kake me yasa na halakar da shi, kaman kana interrogating ina, wannan abin da kai bai dace ba, Annabi Nuhu. Fala tas'alni ma laysa laka bihi ilmun, inni a'izuka an takuna minal jahilin. Kada ka sake tambaya na in na yi abu, why, why, me yasa na yi kaza, me yasa na yi kaza. Wannan al'amalin ina maka gargaɗe, kada ka kasance cikin jahilai masu wauta. Annabi Nuhu ya ce, "Allah ka gafarta mun, Allah ka na tuba, ka yafe mu." Shi Allah la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Allah ba a tambayan shi me yasa kaza, me yasa kai kaza ya Allah. Allah ya ce ni zan tambaye ku gobe kiyama, me yasa kai kaza, me yasa kai kaza. Amma ku yi kaɗan ku yi challenge ɗaya ku tambaye me yasa na yi kaza. Iri yanda zaka samu wanda ba musulmi ba, Kiristoci za su, idan Allah ya jarrabe su da wani aka zo, "Oh God, why? God, why me? Why me alone? Why me alone? Why all this? Oh," wai yana tama, wai me yasa shi? Me yasa tsanar ne ga shi kawai? Why me alone? Wani ansa kake so Allah ya baka? Ya saukar ma da wata tsawa ko garwashi kawai. Ka san shine amsa kawai. So Allah ba a tambayan shi, ba a interrogating nashi. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Allah ya ce dukkan iyalansa da mabiyansa sun tsira, illa ajuzan, sai wata mata, fil ghabirina, ba ta kasance cikin wanda suka tsiran nan ba, suka hau jirgin nan. Illa ajuzan fil ghabirin, sai wata mata fil ghabirin, tana cikin halakakku. Ita wannan mata ɗaya ne daga cikin iyalan Annabi Lut. Tana cikin wanda take wato nunawa ‘yan gari cewa Annabi Lutu ya yi baki. Domin saboda waɗannan masu harkar liwaɗin, Annabi Lutu bai isa ya yi baƙo ba.
Yanda waɗansu baƙi za su zo wa Annabi su yi tambayoyi, su nemi fatawowi, su koma, to babu wani baƙon da ya isa ya zo gun Annabi Lut. Ana ganin baƙo ya zo, to za a je a ri ƙarfa-ƙarfa a yi liwaɗi da shi. To matan shi tana daga cikin masu wanda take menene, informant ɗinsu, informant ɗin mutanen gari. Domin duk wanda za su zo wajen Annabi Lutu ɗin zai ɓoye su, wata ran su zo da daddare cikin duhu, kaza kaza kaza, su zo su lallaɓa su zo. Sai kawai ma malam sai ya ga kawai an zagaye gidan shi an cika. Eh, muna sane fa, baƙin nan su fito, har ya rasa ya aka yi suka sani. Ashe matan shi tana da link, tana da abin nan, tana da connection da su kawai. Waɗansu malamai suka ce akwai wani ɗan signal da take sai ta ɗan hura wani farin hayaki haka. In sun ga wani hayaki na tashi a gidan, sun san wannan sign ne cewa an yi fa mutane, an yi baƙi fa. Su kuma su zo su taru abu ya ce, ya lafiya? Suka ce, a innaka la ta'lamu ma nuridu, ka san abin da muke so kawai. E, baƙin nan su fito kawai ƙarfa ƙarfa, inda ake rufin ɗin mace haka ake kama su a ƙarfa ƙarfa a musu liwaɗi. To kaga wannan dole ya riƙa hurting ɗin shi, ya riƙa masa zafi, baƙonka ya zo a wulaƙanta shi, ai ba za ka ji daɗi ba. To wannan matan ita ma an halaka ta, an halaka ta. Almar'u ma'a man ahabba, ai ko mutum kullum yana tare da waɗanda yake so. To da azabar ta zo, sai Allah ya ware ta, ya haɗa ta da su, ya halaka ta. Thumma dammarna al-akhirin, sannan muka halaka sauran, muka rugurguza su, fadammarnahum tadmiran. Shi yasa in muna alqunuti za mu roƙa makabar mu ce Allahumma dammirhum tadmiran shadidan wa zalzilil arda tahta aqdamihim zilzalan shadidan. Duka muka dandake su, muka bubbuga su, muka ninnike su a doron ƙasa, in ji Allah. Bayan haka, wa amtarna alaihim mataran, muka musu wani irin ruwan duwatsu daga jahannama, wutan jahannama. Kai, fasa'a matarul munzarin. Allah ce kai, ruwa irin wannan da aka saukar ma waɗannan da aka musu gargaɗi suka ƙiɗin nan, Allah ce wato ruwa ne mummuna, ba ordinary ruwa ba ne da yake saukar da alkhairi, ba irin ruwa ba ne da ake yin shi a samu rahama, a samu amfanin gona, a samu kaza, ba irin ruwan ba ne, mummunan ruwa ne kawai suka wayi gari da shi. Amma inda Allah maɗaukakin sarki ya yi bayani a falamma ra'auhu aridan mustaqbila awdiyatin qalu hadha aridun mumtiruna bal huwa masta'jaltum bihi rihun fiha azabun alim tudammiru kulla shay'in bi izni rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum. Lokacin da kafirai suka ga wato Allah ya haɗo girgije, suna murna wai za a musu ruwan sama, sai aka ce musu wannan ba girgijen ruwan sama da kuka saba ba ne, irin abin da kuka roƙa Allah ya muku. Kullum kuna challenging annaba, fa'atina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin, fa'atina bi azabin in kunta minas sadiqin. To wannan azaba ne kawai, rihun fiha azabun alim ne kawai. To shi yasa manzo Allah tun daga wannan kissoshin irin waɗannan halakarwa mutane da aka yi da irin wannan girgije ɗin nan, duk ran da manzon Allah sallallahu alaihi ya ga girgije ya haɗu, Nana Aisha ta ce bata taɓa ganin manzon Allah ya natsu ba. Duk lokacin da ga ruwa ya ɗauro girgije, za ka ga annabi yana cikin tashin hankali, yayi nan ya dawo, yayi nan ya dawo, ya koma can ya tsaya, ya ɗaga kai ya kalli girgijen, yayi nan, yayi nan, yayi nan. Nana Aisha ta tambaye shi, ya Rasulullah, ni nakan ga mutane duk lokacin da aka ga girgije suna farin ciki, rahamar Allah zai sauka musu, amma kai sai in ga akasin haka, cikin tashin hankali kake. Yace, eh ya Aisha, waɗansu sun yi irin wannan murnan da farin cikin da suka ga girgije, amma ashe girgije ne da ya zo ya halakar da su gaba ɗaya. Ni wa zai bani garanti da amincewa cewa wannan ba irin wancan ba ne? Ya sa hankali na fi tashi. Shi ya sa manzo Allah baya natsuwa sai ya ga ruwan saman ne da gaske ya sauka. Idan aka yi aka gama, ya ce mutirna bi fadlillahi wa rahmati. Ina fata an gane ko? Ba haka aka gama da su. Inna fi dhalika la'ayatan, lallai cikin wannan kissar ma akwai ayan da take nuna lallai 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 Allah shi ya fi cancanta a bauta masa.
Wa ma kana aktharuhum mu'minin, amma ga mafiya yawan su ba sa imani. Yanzu ba ƴan liwaɗi akwai su. Wannan kissar Annabi Lutu ɗin ta zama to musu aya. Yanzu ga waɗansu ƙasashe da yawa har ma lasisi ake ba su da menene da ‘yanci na yin liwaɗi, ‘yan homosexual ga su nan, sexuality ga su nan yanzu. Ka taɓa su ma har da kotunsu da lauyansu da zai kare su. Wannan kissan ta zama to musu aya. Wa ma kana aktharuhum mu'minin, har yanzu mafiya yawancinsu ba su yi imani da Allah ba, suna ci gaba da sana'ar. Duk abin da aka yi a baya aka hallakar da mutane, duk al'ummar yau suna yi. Kamar wancan bai zamanto musu aya ba. Wa inna rabbaka lahuwal azizu, Allah lalle mabuwayi ne, arrahimu, mai jin kai. Ina fata an gane ko? Za mu tsaya a wannan kissar saboda lokaci, mu koma kan takaddunmu na tambayoyi. Afwan, akwai takaddu uku a hannunmu a yau. Na farko tana cewa, "Assalamu alaikum mala, Allah ya ƙara maka lafiya da albarka, Allahumma amin, ya saka maka da alheri. Ina roƙonka da ‘yan uwa masu albarka da su sanya ni cikin addu'o'inku. Ina cikin halin bashin da yake damuna, bashi da ke damuna. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya bani ikon sauke shi cikin sauƙi, ya yalwata mini arziki na halal. Allahumma amin." Allah Ubangiji ya biya maka, ya sauƙaƙe maka hanyoyin biya ɗin. Allah Ubangiji ya yi wa rayuwarka albarka. Ka riƙa yawaita la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Allahumma, menene anta taj'alul hazana, menene addu'ar? Allahumma urzuqni bi halalika an haramika waghnini min fadlika. Gashi na ayoyi da yawa da azkar da addu'o'i masu yawa. Akwai wanda Allahumma mene wa anta taj'alul hazana idza ma, Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahalan fa anta taj'alul hazana idza ma shi'ta sahalan. Irin waɗannan addu'o'i duk suna cikin littafin nan Hisnul Muslim da Du'aul Mustajaba da su azkar ɗin nan. Kai ta yi da yardan Allah subhanahu wata'ala. Allah Ubangiji ya sare maka. Takarda ta biyu tana cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya yi ma ya rayuwa albarka, amin. Malam, tambaya ta a nan ita ce, menene hukuncin mutumin da ya yi sujudu tilawa na Alkur'ani ba tare da ya yi alwala ba ko ba tare da tsarki ba?" Ta Allah ya ji kan mahaifa ya yi abun nan. To, ba tare da alwala ba ɗaya ne da ba tare da tsarkin ba ai. Ko ba haka ba? Mutum yana fitsari ne a bar fitsari a jikin shi baya tsarki, ko kuma yana nufin a malam ƙofar nan ku yi hankali da ita. Da Allah ku daina danna ta ko kaɗan. Ko kuma janaba ne a jikin shi, Allahu a'lam. To, sujudu tilawa dai babu laifi, ko waɗansu suke kana gefe kayi sujudu tilawa ɗin. Ba a nuna dole sai kana da alwala ba, amma in kana riƙe da Qur'ani za ka yi, dole kana da alwala kake ɗaukan mushaf. To amma ai rangwame ga mai yawan lizimtan Qur'ani, irin mai ana ramai masu riƙe allo da rubutu kullum suna jiki ɗin nan, ai rangwame mutum alwalan shi yana iya karyewa, amma ya ci gaba da karatun a haka. So babu laifi ya sujudu tilawa. Wannan shine, babu laifi insha Allah. Tambaya ta uku tana cewa, takarda ta uku kenan. "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya, amin. Tambaya ta ita ce, malam, ina yin sana'ar POS, sai wani mutum ya zo a cire masa kuɗi, sai na yi kuskure wajen cire kuɗin, maimakon in cire 5,000 sai na ƙara zero, ya zamanto 50,000. Kuma gashi ban san mutumin ba har yanzu, kuma bai dawo ba. Malam, me matsayar kuɗinsa, kuɗin nasa, don bai dawo ba ɗin? Sannan bai dawo ba ɗin ba, kuma ya zan yi da shi?"
To gaskiya ka ɗan jinkirta masa a alal aƙalla na watanni, ko wata 6 ko shekara. Idan bai ɓullo ba, sai ka sa kuɗin ka yi sadaka da su. Amma da niyan duk ran da ya ɓullo bayan ka yi sadakan za ka biya shi. Sai ladan sadakan ta koma taka ci. Ya zamanto kamar kayan tsintuwa ne wanda za ka yi sanarwa tsawon shekara, tsawon shekara kana yi. Dan baka abin nan ba, to za ka iya amfani da kayan tsintuwan, za ka iya amfani da kuɗin da a matsayin duk lokacin da ya zo za ka ba shi ko ka yi masa sadaka da su. Allah Ubangiji ya kai mai ladan a gobe kiyama. Mutum ya kiyaye irin waɗannan kuɗaɗe na shubuha, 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 kada ya yi amfani da su, domin innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nasi, faman ittaqa shubuhati faqad istabra'a li dinihi wa irdihi, wa man waqa'a fi shubuhati waqa'a fil haram, karra'i yar'a hawla al-hima yushiku an yarta'a fihi. Halal a bayyane yake, haram a bayyane yake, a tsakaninsu akwai abubuwa wanda very complicated haka, ba haram ba ne, ba za ka ce kuma ba pure halal ba ne. So mutum ya yi avoiding nasu, ya riƙa rabuwa da irin waɗannan gaba ɗaya. In mutum yana rabuwa da su, yana gudun su, to zai tsira da mutuncinsa da addininsa. Amma in yana faɗa cikin waɗannan, to zai faɗa cikin ɓarna. Kamar mai kiwo ne, kullum sai ya zo gefen lambun da aka katangance, kullum nan yake sako dabbobinsa, wata rana wata sai ta faɗa ciki ta yi ɓarna. Wannan shine ala inna himallahi maharimuhu. Allah Ubangiji ya tsare mu, Allah Ubangiji ya kare mu, ya mana albarka. Muna tawassuli da waɗannan ayoyin da muka karanta, Allah biya mana bukatunmu na alkhairi, ya kare mu daga dukkan sharri da fitina. Wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah mata albarka, Allah mata albarka, Allah mata albarka. Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya. A yi wa ƴan uwa na Plateau wato addu'a matuƙa matuƙa, ana zaluntan su zalunci wanda baya misaltuwa. Zalunci irin ɓangaren su Birom land ɗin nan, Jos South, Jos abin nan, su Barikin Ladi, su abin nan, su Riyom, kullum ana zaluntan al'umman Fulani a wajen, ana zaluntan musulmi. Kowane lokaci za a kama su a hanya, a kashe su, a yanka su, kowane lokaci kawai. Birom ɗin nan da mutanen nan na Plateau ɗin nan. Wani sa'i jami'an tsaron da ake tura su suke zuwa su ƙoƙƙona musu gidaje, kuma su harbe musu dabbobi, su halaka su, su yi ta abin nan abin da suka ga dama, ba kaman ba tsaro suka je su yi ba. Duk lokacin da aka ga gawa a wani gu, to za a farwa gidajen al'umma na musulmi na Fulani, a ƙoƙƙone su, a harbe musu dabbobi. Abin da yake faruwa a Plateau kenan. Wallahi, wallahi, wannan waje ana zaluntar al'umma. Ina jin tsoro ran da Allah zai waiwayi shugabannin wannan wajen. Saboda haka jami'ai wanda amana, jami'an tsaro da ministan tsaro wanda amanan kare rayuka yake wajensu, hannunsu, sun rantse da dukkan littafin da za su rantse da shi akan kare rayuka, to su je su sa ido akan abin da yake faruwa a Plateau ɗin nan. Ɓangaren su Barikin Ladi, su abin nan ɗin nan, su je su sa ido, ana cutan al'umma, ana wulaƙanta al'umma yadda ya kamata, kuma ana taking side 100%. Saboda haka kowa yana ganin abin da ke faruwa a social media, kowa yana gani. To muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sama masu mukhraja sidiqin, ya sama musu mafita na alheri. Allah ya bi musu ƙadinsu, ya bi musu haƙƙinsu. Allah ya isan ma dukkan wani musulmi da ake zalunta a wannan wajen. Duk jami'in tsaro da ake turawa don ya kare rayuka yake taking side, Allah ya rugurguza shi, Allah ya halaka shi, Allah ya dammara shi tadmiran shadidan, wa zalzala ya yuzalzilu al-arda tahta aqdamihim zilzalan shadidan. Ana zalunci, ana zalunci. Manya-manyan jami'an tsaro da kwamandoji su wayi wannan wajen, su sa ido, su tura CID, su tura spy, su tura intelligence, za su gano ɓata gari da suka hana wannan wajen zama. Wannan ita ce kira na. Allah Ubangiji ya isan musu, ya isan musu, ya isan musu, ya isan ma duk wani musulmin da ake zalunta shi, ake cutar da shi bi ghairi haqqin, ba tare da haƙƙi ba, illa an yaqulu rabbuna Allah, sai dai don su musulmi ne kawai. Allah Ubangiji ya sa mu gama da duniya lafiya, ya ba mu zaman lafiya a duk inda muke. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma amin.